Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, karatu na 434, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada a manta, a karatu na baya mun tsaya inda tawagar Ikenga ta fara fafatawa da tawagar ɗaya daga cikin manyan Ururu guda tara wanda suka zo domin rusa daular Wilberforce. A halin yanzu Amina ce a filin daga tana fafatawa da Wali Ururu. Ta yi taku 5 na Shaibal Dishu, to amma dai duk da haka babu alamun nasara. Ɗaga ƙafa ta ba tare da ci gaba da ɓata lokaci ba, ta kuma sauke ƙafarta a wani salo mai kama da taku na shida. A take dukkanin jikinta ya canza ya fara haske, wanda suke nesa sai su ga kamar tsayi ta ƙara. A zahiri tsayinta yana nan, amma dai ta ƙara miƙe baya, kuma yanayin hasken yana ƙara mata kwarjini. Kaɗan ne za su iya tsayawa su ƙura mata ido a yanzu ba tare da sun ji zuciyarsu tana bugawa ba. A ɗaya ɓangaren, Wali Ururu ya ajiye dukkanin wani wasa, ya fuskanci cewa fa dukkanin wata dabara da yake da ita ba fa za ta yi aiki ba. Naushin wannan mata kaɗai yana iya fasawa ta cikin taskar ruhinsa ya shiga cikin jikinsa ya masa mummunan rauni. Ba da ban kariyar da yake da ita ba, da tabbas yanzu ma ba shi ne a tsaye ba. Hakan ne ya sa ya fito da mafi girman fasaharsa. Kafin ka ce meye, wannan allura ta ƙara bayyana a hannunsa. Wannan allura gabaki ɗaya siffarta siffar taskar ruhin tasa ce, baƙa ƙirin, tana sheƙi tana fitar da baƙin haske. Kafin ma Amina ta ajiye ƙafarta a taku na shida, tuni layin izza ya rufe gabaki ɗaya kan wannan takobi. Jerin izzar ta narke zuwa narkakken ruwa, a yayin da Nagrinki ta bayyana ta rufe ta, wani jerin izza ya ƙara bayyana a kai, ya ƙara rufe wannan jerin na farko a yayin da shi ma ya narke. Nagrinkin ta ƙara bayyana a wani salo na musamman, iko ya bayyana ya rufe waɗannan hare-hare guda biyu. Daidai wannan lokaci tuni dunƙulallen hannun Amina mai ɗauke da naushi ya ƙaraso daidai gaban Wali Ururu. Wali sauri ya ja da baya a yayin da ya sa hannu biyu ya kuma kawo suka da allurar da take hannunsa. Takobin mai siffar allura ta fara fitar da wata ƙara, kai ka ce wasu bakuna ne a ciki wanda suke ta so su tsere daga cikin takobin amma sun kasa. Tsinin takobin ya haɗu da dunƙulallen hannun Amina. Abin mamaki, babu ƙara, babu wata nakiya, kai ka ce wannan hari gama garin hari ne. To amma kuma dukkanin wanda suke gefe babu wanda bai rintse ido ba, kama daga ɓangaren shi kansa Ikengan har zuwa shi kansa babban. A daƙiƙu 2 masu zuwa babu abin da ya faru, to amma a daƙiƙa ta uku kai tsaye sai allurar ta fara shigewa cikin hannun Amina. Haɗe gira Amina ta yi, idanuwanta suka cika da alamun mamaki, yayin da gefen bakinta ya ɗan lanƙwasa alamun zafi. Kafin ma ta ankare, tuni sama da rabin allurar ya shige cikin ƙashinta. Dole ba ma tare da ta sani ba ta yi tsalle baya, a yayin da ta yi ƙoƙarin fincike hannunta daga cikin allura. To amma kuma hakan bai samu ba, yayin da gabaki ɗaya allurar da narkakkiyar izzar da take cikinta ta narka hannun nata gabaki ɗaya. A lokaci na farko an tura Amina baya daɗin daɗawa, kuma an yi mata mummunan rauni. Hannunta a kan idon kowa ya fara narkewa zuwa wani abu mai kama da roba. Wali Ururu har yanzu yana riƙe da allurarsa da hannu biyu, ƙoƙari yake yi ya ci gaba da soka wannan allura ta shige ta gabaki ɗaya hannun Amina. Ko da bai samu damar kashe ta ba, ya lalata hannun baki ɗaya. Amma a ƙarshe iyakacinsa zuwa gwiwar hannun. Kafin ya ƙarasa ya wuce gwiwar hannun, Narkakkiyar izzar da yake amfani da ita ta ƙare, lamarin da ya sa takobin tasa ta kasa huda gwiwar hannun Amina. Ga shi dai tun daga yatsun har zuwa gwiwar hannun ya narke. Amma kuma idan ka kalli fuskarsa za ka ga babu alamun farin ciki a ciki. Kasancewar da a daidai wannan lokaci hannun na Amina da ya narke ya zuba a ƙasa tasowa yake da kansa yana dawowa yana mannewa a jikin gwiwar hannunta. Dukkanin wanda ya kalli wannan yanayi zai ji tsigar jikinsa tana tashi. Ga farin ƙashi nan kana gani, to amma ba jini ba ne ba yake kewayawa a jikin wannan mata, narkakkiyar roba ce. Kai ka ce gabaki ɗaya wannan bani Adama da take gabansu ba fa halitta ba ce ba irin ta ɗan adam. Sai dai Wali Ururu tsohon ma'aboci izza ne wanda ya daɗe ana fafatawa da shi. Ya riga ya fuskanci cewa wannan wata dama ce da ya samu. Abokiyar faɗansa tun farkon fara fafatawar da wannan hannun take amfani. Ba abu ne ba mai wahala ya gane cewa wannan shi ne hannunta mafi ƙarfi. A halin yanzu kuma wannan hannun baya aiki. Wace dama zai samu da ta wuce wannan? A dukkanin izzar da ta rage masa, harin da zai iya kawowa na harin narkakkiyar izza guda biyu ne da rabi. Idan ya kai uku, to dole ne zai cutar da jikinsa. Ba lallai ya iya ƙara moruwa ba har tsawon lokaci. Hakan dai yana nuna hari ɗaya ne tak ya rage masa, tunda tuni ya yi amfani da harin guda ɗaya. To amma kuma da wannan harin yana da yaƙinin cewa zai iya ganin bayan wannan mata. Tura ƙafa ɗaya baya kafin dai ya ci gaba da layanta ‘yan yatsun na izza a kan wannan takobi mai siffar allura. Bayan layin izzar ya gama kewayawa ya bi shi da nagrinkinsa. Narkakkun al'amuran na izza guda biyu suka haɗe da juna, suka haɗu da ikonsa. A yayin da wani shafin na biyu ya ƙara bayyana, shafukan guda biyu na izza suka haɗe waje guda. Wali Ururu ya kawo suka, amma a wannan karon tunda dai Amina ba ta kawo wani hari ba, zuciyarta kai tsaye ya tunkara. Wataƙila za ta iya dawo da narkakken hannunsa, to amma idan zuciyar ta narke ya za ta yi kenan? Bayan tsananin ƙarfi, dukkanin wanda yake cikin Tasu'a suna ɗauke da tsananin sauri, sauri wanda ragowar ma'abota izza ba ma lallai ba ne ba su iya kallon yanayin yadda tafiyar wannan ma'abota izza na Tasu'a suke. Kafin ma hannun Amina ya gama haɗewa tuni takobin Wali Ururu ta ƙaraso daidai gaban ƙirjinta. Amina kawai cije haƙora ta yi. Ta yi ƙoƙarin yin baya, to amma a lokaci guda ƙara matsowa yake yi. Kuma a daidai wannan lokaci saurin da Wali yake amfani da shi ya fi nata. Daɗin daɗawa ta tattare dukkanin ƙarfin izzarta wajen dawo da wannan hannu nata da ya narke. Saboda haka dai ba ta samu damar tserewa ba kafin ka ce mai wannan tsinin takobin ya fasa ta cikin ƙirjinta ya shiga. A wannan karon Wali bai rage komai ba. Kafin ma ka ce mai wannan tsinin takobin ya fice ta bayan Amina bayan fasa zuciyarta dai. Nan da nan narkakkiyar izzar ta narka dukkanin wani abu da ta taɓa a wajen. Sama da rabin zuciyar Amina ya narke, banda kuma wasu manya-manyan ɓangarori na huhunta wanda su ma suka narke. Jini ne ya feshi ta bakinta a karo na farko. Lamarin da ya sa hatta mutanen da suke ɓangaren Ikenga sai da suka haɗe gira. Dama akwai jini a cikin jikin wannan mace. Wannan ne dai lokaci na farko da suka ga abu irin wannan. Wani murmushi na mugunta ya zo gefen bakin Wali ya tsaya, yayin da ya zare takobin tasa. Jinin ne ya ƙara yin feshi ta daidai wajen da ya huda a ƙirjin. A daidai wannan lokaci za ka iya cewa hannun Amina ya ƙarasa gama haɗewa baki ɗaya, to amma kuma fuskarta ta ɗashe, lamarin da ya nuna tabbas fa a da can ɗin akwai jini a jikinta, wahalar gani yake. Saboda wannan rauni da ta ƙara samu kai tsaye ta tafi za ta zube a kan gwiwowinta.
Ta yi ƙoƙarin hana kanta zubewa, amma sai da gwiwoyinta suka kai ƙasa. Wali Ururu ya tattare dukkanin ƙarfinsa. A wannan lokaci ba shi da damar da zai iya ƙara amfani da narkakkiyar izza, to amma kuma dai takobin tasa ita ma dama ta musamman ce. Takobi ce da aka raina a cikin taskar ruhi. Baƙaƙirin ya kawo suka da ita daidai maƙoshin Amina, yana niyyar ya huda mata maƙogwaro. Amina bata motsa ba, takobin ta zo ta caki daidai wuyanta. Abin mamaki, duk da cewa maƙogwaron nata ya loma ya yi baya, to amma kuma wannan takobi bata iya huda fatar Aminan ba. Ga dukkan alamu idan ba narkakkiyar izzar Wali ya yi amfani da ita ba, to fa ba zai iya mata ko da ɗigon rauni ba. Hakan bai sa murmushin da yake kan fuskarsa ya kau ba, cike yake da murna da farin ciki. Ya buɗe baki ya ƙyalƙyala dariya a yayin da yake hango inda Ikenga yake tsaye da shi da sauran mabiyansa. Dariya ce mai cike da izgili, kamar yana so ya gaya wa Ikenga cewa idan ya isa shi ma ɗin ya fito. Sai dai Ikenga ko kaɗan bai kalle shi ba, har yanzu idanuwan Ikenga suna nesa inda yake hango shugabansa. Kai ka ce wannan fafatawa da take faruwa a nan tsakaninsa da Amina ba ta shafi Ikenga ba. Hakan ya fusata Wali Ururu, domin dai ya so ya ga yanayi na tashin hankali da ɗimuwa a kan fuskarsu, to amma ba Ikengan ba kaɗai, hatta ragowar babu wani wanda yake nuna alhini na cewa sun rasa wannan mace. A lokacin sai ya fuskanci me yasa har yanzu bata zube a ƙasa ba, zuciyarta ya narka, komin ƙarfin da take da shi ya kamata a ce zuwa yanzu ta riga ta zube a ƙasa. Ya sunkuyar da kai ya kalle ta. A take ya ji tsigar jikinsa ta tashi, kasancewar dai idanuwan wannan mace suna kafe a kansa. Ga shi dai tana durƙushe a kan gwiwowinta, to amma idanuwanta suna kallonsa kallo mai cike da yawan ma'ana. A gari banza ma idanuwan Amina kaifafa ne, balantana kuma a yayin da zuciyarta ta cika da so ta yi kisa. Bai san me yasa ba, to amma tsoro ne ya cika cikin zuciyarsa, a take ya fara ja da baya, taku ɗaya, taku biyu, taku uku. A daidai wannan lokaci Amina miƙewa ta yi. Sai yanzu Wali ya fuskanci cewa tuni ciwukan da suke gaban ƙirjinta da na bayan sun rigaya sun ɗinke, babu kuma wani sauran jini da yake fitowa. Duk da yake cewa har yanzu fuskarta a ɗashe take, to amma kuma yanayin ƙarfin da yake tashi daga jikinta abu ne mai sa firgici. Amina ba ta tsaya ci gaba da ɓata lokaci ba ko kuma furta wani kalami, kawai ɗaga ƙafa ta yi, tana sauke ƙafarta takuna guda bakwai suka cika tun daga na ɗaya har zuwa na ƙarshe. A wannan lokaci Wali kawai gani ya gabaki ɗaya siffarta ta yi hazo-hazo kafin dai ta ɓace. A baya duk lokacin da ta ɓace, lokacin da za ta bayyana na gaba yana ganin naushinta ya bayyana a gabansa. To amma wannan lokaci bai ga bayyanar naushin ba, kawai wani nauyi ya ji ya sauka a daidai ruwan cikinsa. Kai ka ce gabaki ɗaya tsaunukan da suke wannan sashi ne suka dunƙule suka dake shi. Kafin ka ce meye wannan, ganinsa gabaki ɗaya hazo-hazo kafin ya duhu gabaki ɗaya ya ɗauke. Iska mai kama da guguwa ta cicciɓe shi, ta yi sama da shi kafin ta yi wulli da shi can gaban ‘yan uwansa da suke baya suna kallo. Akwai ƙura da ta tashi mai yawan gaske, saboda haka babu wanda ya fuskanci haƙiƙanin abin da yake faruwa. Duk kuwa da cewa dukkaninsu yanayin izzarsu a buɗe yake. To amma tsananin fafatawar da ake yi da yanayin musayar izza da ake yi ya sa ba kowane yanayin izza ba ne ba yake iya ƙarasawa wajen inda su Amina suke. Sai dai ƙurar ba ta ɗauki lokaci ba ta lafa. A lokacin da komai ya bayyana, babu wani wanda bai buɗe bakinsa ba, musamman a ɓangaren Ururu, kasancewar dai abin da aka gani ya dira a gaban shugaban Ururun ba mutum ba ne, a ƙafafuwa ne kawai da ƙugu. A daidai lokacin da Amina ta sauke masa wannan naushin, gabaki ɗaya ƙarfin naushin ya rididdige kayan cikin wannan mutumi da ake kira da Wali Ururu. Ƙirjinsa Da wuyansa da kansa da hannayensa a gabaki ɗaya saman jikinsa ya rididdige ya zama babu. A yayin da ya sauko ƙasa ya duro, abin da kawai ya rage shi ne ƙafafu da ƙugu suna watsal-watsal a gaban shugaban Ururu. Za ka iya cewa ta kowace fuska a halin yanzu Wali Ururu ya zama marigayi. An ɗauki kimanin daƙiƙa 10 ƙafafun Wali Ururu suna ta wutsul-wutsul, kai ka ce so suke yi a kawo masa agaji. To amma daga ɓangaren Ururun ma babu wanda ya motsa, balantana kai tunanin za su kai masa ɗauki. Bayan ɗan lokaci dai ƙafafun suka gaji suka daina wutsul-wutsul. Ta kowace fuska Wali Ururu ya zama marigayi. Ɗaya daga cikin mutanen da suke gefen shugaban tafiyar Ururun ta ɓangaren dama shi ne ya taka ya fito. Daidai sanda zai gilma ta gefen ƙafafuwan Wali Ururu, sai dai ya tsaya ya ɗan kalle shi. Kallon bai wuce na rabin daƙiƙa ba kafin dai ya wuce gaba ya ci gaba da takawa. Akwai rata ta kimanin taku 20 zuwa 30 a tsakaninsu da Amina. Amma abin mamaki, wannan mutumi da yake takowa gabaki ɗaya bai yi taku sama da biyu ba kafin ya bayyana a gaban Amina, duk kuwa da cewa takun nasa gama garin taku ne, babu wani alamun sauri yake. To amma ga dukkan alamu al'amura wanda suka shafi ɗaure ƙasa sun faru, lamarin da ya sa ya yi tafiya mai nisa cikin ƙanƙanin lokaci. Bayan ya tsaya a gaban Amina, kallo ɗaya mata kafin ya girgiza kai. Kin riga kin fafata, kin kuma ƙarar da ƙarfinki, fuskarki a ɗashe take, babu alamun kina da ragowar izza da za ki iya fafatawa da ni. Babu buƙata a lokacin da kika je lahira ki dinga gaya wa kanki cewa an ci nasara a kanki ne, saboda dai kin riga kin ƙarar da ƙarfinki. Me zai hana? Daidai wannan lokaci sai wannan ma'aboci Ururu, wanda a tsaye ya fi Wali Ururu tsayi da kimanin kamu 2, ya ɗaga kai ya hango inda Ikenga yake. Shi shugaban naki ba zai fito ba, ko kuma idan akwai wani wanda ya ɗara ki ƙarfin izza ba zai fito ya shiga miki ba. Amina bata damu ba, ba kuma ta ɓata rai ba, hasali ma fashewa ta da dariya. Ha ha, ban taɓa sanin kuma Ururu kuna da kula irin wannan ba. Na gode da kulawa, to amma kuma kada ka damu da ni. Ina mai tabbatar maka da cewa a hakan ma ina da ragowar ƙarfi mai yawan gaske wanda zan iya kashe ka da shi. Idan kuma baka yarda ba, mu gwada, wataƙila a lokacin za ka gane abin da nake nufi. A cikin muryar Amina ko kaɗan babu kaushi, babu kuma alamun ta ji haushi, kai ka ce tattaunawa suke yi akan abincin da za su ci in anjima. Wannan mutumi kawai ajiyar zuciya ya kuma girgiza kai, kai ka ce yana mamakin girman kan bani Adama. Bayan ɗan lokaci ya yanke shawara ci gaba da jan zance ba shi da amfani. Ya buɗe baki ya ce, sunana Darwin Ururu. Kin cancanci ki san sunana tunda dai har za ki iya kai Wali ƙasa. Daɗin daɗawa kuma ina so ki sani ƙarfin izzarki ya kai matakin da za ki iya fafatawa da ni. Ko kaɗan a fafatawar da za mu yi a yanzu ba zan rage komai ba daga cikin ƙarfin izzata. Ina so na baki shawara, zai fi kyau ke ma ki haka. A yayin da yake wannan magana akwai tsananin alamu na marmarin yaƙi a kan fuskarsa. Kai ka ce ya daɗe yana jiran wannan rana. Kai da za ka matsa cikin idanuwansa ma kai nazarin su, ba da ban yawan baƙinsu ba, da tabbas za ka gane cewa wannan mutumi akwai ɗan alamu na tsoro a cikin idanuwan nasa. Ba wai tsoro ba ne ba na abokin faɗansa, a'a, tsoro ne na kada abokiyar faɗan nasa ta marmaza ta mutu, ya zamanto cewa bai samu annushuwa da jin daɗi na faɗa ba. Yana tsoron kada duk wannan tsawon lokaci ya zamana cewa abokiyar fafatawarsa ba ta iya ba shi annushuwa da murnar da yake nema ba, wadda kaɗai ana samu ne a yayin fafatawa. Mutum ne shi wanda ya taso a filin daga, ya rayu a filin daga, kuma dai yaƙi Yana daga abubuwa kaɗan da suke sa Dawin Ururu ya ji farin ciki da annashuwa a cikin ransa. Amina ta fuskanci haka duk kuwa da cewa ba wani ƙurawa idanuwan nasa ido ta ba. Saboda haka buɗe baki ta yi ta murmushi ta ce, "Kada ka damu, wannan fafatawa za ka ji daɗinta." Amina gyara tsayuwa ta a wannan karan kai tsaye ta yi taku bakwai a jere. Ga dukkan alamu ta gano cewa wannan mutumi da yake gabanta ba mutum ba ne wanda za ta fara gwadawa daga taku ɗaya zuwa biyu har ta kai na bakwai. Mu haɗu a karatu na gaba.